Oga, da mun isa ofis ruhe shi za a yi. Da kun tai da shi ku ruhe ɗan shege.
Wanga abu ya daɗe yana ban mamaki wala a ce wai kai na ka saci sarƙa.
In su ba su yarda da ni ba, ba su yi laifi ba. Amma ke ko kaɗan ban tsammanin cewa a ce ba ki yarda da ni ba. Tun gida na sha haɗa miki babu wata batun sarƙa da na sani. Na ce Allah ko ƙara cewa ƙajahi na mun kawo babanku sai na ci uban ɗan shege. Ni wa ƙasha ta naka aiki. Kun ga ga abokan wa sha kun sha mu. To ofisa, ɗan uwa kun gani ga ƙara abokanan da mun ka samu. In ba damuwa yanzu za ku iya gabatar mana da kanku sai mu jiya.
Ni dai suna na Luwa ga kuma Lisa.
To Yelo da Lisa, muna matuƙar godiya da shigowa cikin wannan tawaga tamu. Yanzu shikenan mu da ku mun riga da mun zanto abokanai, ko yaushe muna tare.
To yaushe za mu koma gida? Ke ganin ke ma cire wannan kalma garin ki.
Mai girma alƙali, ana tuhumar ɗan jidadi da ya saci sarƙa. Amma ga mai kare shi nan zaune, ma'ana lauyansa. Lauyan ya ce makirci ne da yaudara aka shirya masa, bai ɗoka ba.
Kai kana alƙalin da ka kare ɓarawon sarƙa?
Ƙwarai ko mai girma, ranka ya daɗe, shi ɗin ba ɓarawo ba ne.
Kaga zauna ɗan shege.
Shikenan my lord, a mai hankuri.
Lauyan wanda an ka sace ma sarƙa, kana iya tashi ka yi bayanin abubuwan da an ka ɗauke mu.
To mai girma alƙali, dangane da mi zan magana kenan?
Kai ɗan shege, amma ka kai jahili. Ina takardar da an kai list an ka baka?
Oho, wai takarda gata.
Inda ta wada ya da ka tona mai asiri. Da shikenan na buku felin na tashi aiki. Karanta musu bala'in.
Jama'a, wagga sarƙa ta matar ɗan kasuwa da an ka ɗoka. Darajar ta ta kai naira tiriliyan 1.
Kuma na rantse da Allah sai ka biya kuɗin nan. Tsakanina da Allah in rayuwarka in su. Da baka biya su ba ubanka za ka ci don ubanka.
La ilaha illallah.
Naira tiriliyan 1, wannan batu naku ko mahaukaci ba zai ɗauke shi ba wallahi.
Wagga wacce irin kalar cin amana ta. Ai in kashe ni aka so a yi ba sai an bi ta ga hanya ba, sai a hito min ƙarara. Amma gaskiya za ta yi halinta. Kan na ce adalci shi na za a mai wanga makirci.
Babban malami, mu dai muna so ku dage mana da addu'a. Duniya ma ta san makirci ne aka mana.
O, wannan gaskiya ne. Zan koma zan je in ci gaba da muku addu'a ba gajiya ba sauyi. A ji tsoron Allah a bar da horon mutane. To kai an gaya ma akwai mara horon da na kai irin ku malaman tsibbu?
Daman ɗan shege haushin jiwa akwai nake shan na nake ka tanka.
Dakata nan ɗan sholiya, ni za ka ɓaci. Jami'a ku sake ni ku ƙyale ni da mara kunya.
Abun mamaki, na ga kai kan ci abincin ka ɗaya kake abun ma ko a jikinka.
Ina ko nake da yunwa ta kasan. Ni ho ko da yaushe abu biyu ɗaya na naka so in ga na ba kulawa. Na ɗaya shi na ciki na, muradi na a ko da yaushe in ga ciki na ya taso ya yi bulbul. In ci in gode Allah. Abu na biyu shi na zinariya ta sanyin ido na. Kowace daƙiƙa ta rayuwata ina son ganin ki kusa da ni.
Ni hogga shari'a ta fara ban tsoro wallahi. Wai sai yaushe ne za mu koma gida? Ka san da su suna buƙatar ganin mu.
Bari zan yi magana in ce a mai da ke gida da ke da su don ba ku da laifi.
Kaga, ka bar cewa kai ɗaya na an laihi, mu kun ba mu da shi. Iya tunani na ai duk abin da ya same ka mu matan kada ya zo ya same mu ne. Ka san da mu da kai ai duka abu ɗaya ne. Ni fargaba na ma ko ya shari'a za ta ƙarasa.
Mai girma kwamishina, ai sai na ga wanga lehin na ɗaukar sarƙa da an ci. Ni na aka zargin na ɗauka, ni ɗin dai gani nan. Kuma gani nan tsaye a gabanka. Ko a dokance ban ga hurumin shigowa da iyalina ba. Don haka nake roƙon da a sake su. Madam.